Bismillahir Rahmanir Rahim. Magi, kashi na 35. Najiba dai kuka take har jikinta na rawa, tana jan hanci ido rufe. A hankali Ummul Khair ta ɗora hannunta gefen kafaɗarta ta ce, "Najiba." Ɗagowa ta ranta a ɓace ta ce, "Ki bar kiran sunana. Kina kallo za a min wannan abin ba za ki iya hanawa ba? Kina gani aka ce ko ke kin san sarai irin tsanar da ya min, amma shine kika yi shiru aka ɗauke ni bayan kin san baƙin ciki ne zai kashe ni a gidansa." A hankali take girgiza kanta tana jan tamkar za ta fashe da kuka. Bakinta ta buɗa za ta yi magana sai kawai ta kasa, da sauri ta cikin bayan ɗakin ta duka tana kuka. A gaskiya bata san me ya taso mai tsananin girman da ya haddasa tsana a zuciyar Najiba ba. Ta rasa me yasa za ta yi tunanin dan ya halaka ta, dan an tsane ta ne aka haɗa ta aure da shi, maimakon ma ta yi tunanin alkhairi. Tabbas akwai wani lamari na rashin daɗi da yake nuna mata, ita sai ta fi ajiye hakan a matsayin dan tana yawan fitar da rashin jin maganar ta a fili ne. Hakan ya saka yake mata irin haka. Najiba a gabansa fa ta mari matarsa. Najiba sau nawa za ta kacame da faɗa a cikin gidansa ko a ƙofar gidansa, a yi ta tashin hankali da ita bayan ta san labari zai kai masa? Idan ma ya ji haushinta, ai kamar ita take dokokinsa ne ma. Take dokokinsa ne ma. Allah ya taimake ta, ta kasance wacce Ammi ke yawan roƙar alfarmar ya kawar da kansa daga ‘yarta. Akwai wata shari'a da ya taɓa zartarwa wacce ta raka maƙociya. A wannan ranar amintaccensa ya yi mata wani duba wanda sai da hanjin cikinta suka motsa kafin ya furta, "Hattara yarinya, ki sako daga mayen da ya kama ki, idan ba haka ba za ki samu kanki a kabari, domin kuwa ba a haɗa ido da mai da magaran." Ana gani a gaban kowa ya ɗaga masa hannu. Hakan ya saka shi yin gum da bakinsa cike da ganin rashin kunyar yarinyar, sannan an nuna a barta kar a hukunta ta. Ɗaya ya ƙura wa fuskar Najiba ido, gaba ɗaya zubar tashin hankali da ta saka wa ranta ta jiƙe mata fuska da abin hawaye. Tun daga gaban goshinta har fuskar baki ɗaya, hakan ya saka duk wani gashi da ke fuskar ya kwanta luf-luf. Hannayenta ta haɗe tana kallonsa ta ce, "Ban san kamanninsa ba, wata kalar fuska ne da shi, tsoho ne ko yaro ne ƙarami, wani irin mutum ne, dan ƙarami ne ko yana da girma? Yaya kai ka san ba na son farin mutum, burina kullum shine na auri mutum mai lokacin kansa, wanda yake da lokaci na kowane time, wanda za mu yi wasa da dariya da shi, wanda zai mayar da cikin gidanmu filin nishaɗinmu, filin kwanciyar hankalinmu, filin samun natsuwarmu." Yaya ta kuma faɗa a sanyaye ta ce, "Ina da burin mijina ya zamo abokin wasana. Ina da idan na yi niyyar ganinsa ko da a tsakiyar dare ne, ba ni da wani shinge tsakanina da shi, babu wani abu da zai hana min ganinsa. Yaya ka san ba na son mai mata. Ina ji a can ƙasan zuciyata cewar idan har na auri mai mace ba za mu zauna lafiya ba, domin ina da maɗaukakin kishi akan abin da yake nawa." Idanuwanta ta kuma lumshewa ta ƙara sanyaya muryarta ta ce, "Ya tsane ni, ban san me na masa mai girma har haka ba da ya tsane ni. Yakan min kallon da ba zai yi wa kashinsa ba ma. Ya jefe ni da mummunar kalmar da ke nuna yana zargina. Shin yaya dama ana aure da zargi?" Hannayensa ya saka ya janyo ta jikinsa. Ya kasance kanta saman ƙirjinsa, hannunsa kuwa saman gashin kanta. Umma Kulsum na riƙe da hannunta ta ƙara matsowa sosai kusa da ita, suka saka ta tsakiya. A sanye ya ce, "Ba kullum bawa ke tsara rayuwarsa kuma ya ganta yadda ya tsara ta ba. Shin kin san lokacin mutuwarki? Ko da za a halicce ki an miki shawara ne." A hankali yake ɗan shafa gashin kanta don ya samu ta rage kukan da take yi. Ta sassauta kukan ba don komai ba sai dan ta ji ya furta mata cewa, "Najiba, dan wanda ne kike kuka? Ba zan iya ganin ƙanwata na kuka haka ba, don haka an fasa maki auren haɗi da mutumin da ke jiran hanyar halaka ki ba." Sai kawai ta ji ya ci gaba da faɗin, "Najiba, ba kai tsaye muka tunkari abin nan ba. Haba Najiba, biya a tattare da ɗan uwan naki wanda har kike irin wannan dan an ce za a aura maki shi? Najiba, shine kike haɗa soyayyar wani ɗan duniya da yake maki ta ƙarya da girman darajar auren nan? Ina yanzu kika gama faɗa min abin da shi saurayin naki ya saka kike take dokar mu. Yayin giza ki kika yi satar hanya kika tarda shi, sannan har ma ya so ya wulaƙanta ki ko? Najiba, shin ba kya mamaki irin yadda Allah ya ringa kare ki har zuwa wannan rana? Za ki butulce masa ne? Ina so ki kwantar da hankalinki, kin ji an ƙanwata?" Ya ƙara shi yana ɗan tafin ɗin bayanta. Kanta ta ɗago tana girgiza kanta a hankali ta ce, "Ka kasa ganewa yaya. Ni fa ba wai butulci zan yi ko wani abin ba. Ni kawai son sa ne ba na yi, shi yasa na ce ba zan aure sa ba. San bai mun ba, san ba na son sa. Baki ɗaya ya saba halin irin mutanen da nake so." Hannunsa ya saka a gefen damtsen ta ya riƙe da kyau kafin ya ce, "Najiba, Najiba Mutallab, bismillah." Yana gama faɗa ya miƙe ya sake ta, ya ɗaga muryarsa a zafafe ya ce, "Ke wace irin mai taurin kai ce? Ko kunya ba kya ji? Yau ke zaki nuna ba kya iya auren ɗan Ammi na cikinta?
Ko da yana ɗauke da cutar da za ta iya halaka ki, ko da yana ɗauke da cutar hauka, ina ga ido rufe zaki amsa tayin aurensa, balle ma babu ɗaya. Ke Najiba, kin san alfarmar da Allah ya saukar akan ki kuwa? Sultan Shahid kike tambayar yaro ƙarami ne ko tsoho ne? Shi yasa za a haɗa aurenki da shi? Murmushin takaici yana gyaɗa kansa ya ci gaba da faɗin. Ke gani kike roƙa ko? Najiba, da a ce ƙaddarar da ta samu yayarki a kanki ta faɗa, ki ce da duk mun mace da damuwa zuwa yanzu. Ga ta nan gaban ki zaune tana cikin jin ciwon abin da ya same ta, amma ta danne, ta shanye take cuɗanya da kowa don ta san Allah ya ɗora mata ba wani ba, kuma shi zai bata mafita. Najiba sai ya rasa ma me zai ƙara furtawa daga cikin bakinsa. A hankali ya kai zaune ya sadda kansa a ƙasa. Ya tabbata wannan lamari ne kaɗai zai yi ta saurare sa. Kansa na ƙasa ya rintse idanuwansa, ya yi forcing ɗin kansa, hawaye ya shiga bin kumatunsa. Ɗago fuskar sa da murya kuka ya ce, "Na zata na isa da ke. Na zata idan na haƙa rami na nuna miki na ce faɗa za ki faɗa ne ba tare da kin tsaya tunanin komai ba. Sai gashi Najiba, saboda maganar aure, maganar auren ma mai daraja, kike tunanin zan cutar da ke ni Ɗayyabu. Najiba, Ami da Abi kike tunanin za su cutar da ke?" Baki ɗaya jikinta ne ya ƙara ɗaukar rawa. Da sauri ta jiro ta nufo shi, amma sai miƙe yana mai dakatar da ita da hannunsa. Yanayinsa a hargitse ya ce, "Najiba, ba komai, ki yi haƙuri. Na yi katsalandan a rayuwarki, ashe ban isa da rayuwar taki ba." Hannayenta ta ƙara ɗorawa a saman kanta ta ƙarasa da gudu tana neman faɗa masa. Kuka take bilhaƙi tana furta, "Da wane kake so na ji yaya? Da wane kake so na ji? Ni ma kai ɗin kai ne zan faɗa wa tashin hankali na. Wallahi ina cikin tashin hankalin da ban san iyakarsa ba. Yaya, zuciyata zafi take yi. Ban taɓa zaton haka a rayuwata ba." Idanuwansa ya limshe jin ta fara sassauta muryarta akan tasa. Da hannu ya yi wa Ummu nuni kan ta gyara shimfiɗarta. Da hanzari ta gyara wajen kwanciyarta, sannan ɗaya ya nufi bed ɗin da Najiba. A hankali ya shimfiɗar da ita sannan ya kamo ƙafafuwanta ya ɗora sama. Safar da ke jikin ƙafafuwanta ya cire. Safar da ke jikin ƙafafuwanta ya cire mata sannan ya ƙarasa kusa da kanta. A hankali yana shafa gashin kanta ya ce, "Fa inna ma al'usri yusra. Na fi so ki faɗa wa Allah, ki dinga faɗan Allah. Idan alkhairi ne ka tabbatar man da shi cikin kwanciyar hankali da ƙosasshiyar lafiya. Idan ko ba alkhairi ba ne ka saka a fasa ko da ana gobe ɗaurin auren ne." Idanuwanta ta lamshe a ƙasan zuciyar tana furta, "Wani alkhairi? A ina yake?" Tana jin Ummul Khair ta fito daga bayi ta ci kukanta ta ƙoshi, ta wanke fuskarta ta aro jarumta ta ƙara nufo wajen ƙanwarta ta. A hankali ta kwanto gefenta ta riƙe hannunta na dama. Ummu Kulsum ma ta dawo gefenta ta hagu ta hau ta kwanta, ita ma ta riƙe hannunta na hagu a cikin nata. Tamkar wasu ƙananan yara, sai da ya masu addu'ar tsari, ya ƙara tsayawa a wajensu har ya ga ta daina kukan baki ɗaya. Sai hawaye da ke bin gefen kumatunta. Sosai abin ke damunsa, amma zai jure don idan bai nuna mata ba, ba wani abu, don tana kuka tabbas za ta rikita su. Sai da ya sauke ajiyar zuciya sannan ya fita ya ja ƙofar yana ƙara sauke ajiyar zuciya tare da goge hawayensa. Cikin natsuwa yi wa su Ami bayanin cewa a ci gaba da shirye-shirye. Nan take Ami ta ɗauki wayarta ta koma gefe ta kiran mutanen da ita suke jira. Mutanen da ta yi wa wannan lokacin tanadi, wayanda za su saka Najiba daka har sai lokacin ya yi sannan su fito. Mutanen da ke kula da gimbiyar Saudiya. Tunda aka faɗi maganar ta kakkaɓe dukiyarta ta shiga shirye-shirye. Ta ɗauko su ta sauke su a wani tanƙamemen gidan Sultan. Jiran yau suke dama su taho. Tunda suka zube kawunan su ke ƙasa jikunan su ke ɓari. Ba su iya ɗagowa ba, haka kuma bakin su bai daina furta kalmomin ban haƙuri da neman afuwar saken da suka yi har ta ɓace masu ba. Amintaccensa ne ke faɗa tamkar zai kai masu bugu tare da nunin cewar zai canza su ya mai da su filin horon dogarai, domin a irin abin da suka nuna ba za a iya bugun ƙirji da su ba a filin daga ba. Sai da ya ƙara lashe leɓensa na ƙasa da yake jin a yau ya cika bushe masa kafin ya buɗe bakinsa a hankali ya ce, "A ina kuka haɗu da ita? Tana cikin wane yanayi? A ina ta canza suturar da ta fita da ita?" Babban ne ya ƙara sadda kansa ya nemi afuwa sosai kafin ya kora bayanin abin da suka sani da inda suka ganta da kukan da take yi. Komawa ya jinginar da bayansa jikin kujerar da yake zaune ya mayar da idanuwansa ya lamshe. Da ‘yan yatsunsa ya masu nuni cewar su tafi. Da sauri suka ƙara dukawa kamar za su kwanta suna ta neman afuwa kafin su fito daga falon. Ƙara zubewa amintaccen ya yi kansa ƙasa ya shiga neman afuwar Sultan domin duk horon dogarai na gidan nan a hannunsa yake. Haka kuma idan suka aikata laifi yana da babban kaso a ciki. Idanuwansa da suka ƙara yi masa nauyi ya buɗa da ƙyar yana kallon sa. Sai da ya fusgar da huci mai zafi kafin ya ce, "Daga yau Ba ta da wani mai tsaronta sai kai. Duk inda za ta saka ƙafarta ka saka, duk abin da za ta ci ka fara taɓawa, duk wanda zai mu'amalance ta ka hana. Da mamaki kansa a ƙasa yake amsawa, ya cika da matsanancin mamakin jin cewar shi ne zai tsare wannan yarinyar. Shi rantsatsen mai baiwa sarki tsaro ne. Ko Gimbiya bai taɓa baiwa tsaro ba, babban yaron sa ke bata tsaro, amma yau shine aka wakilta da maganar baiwa wannan yarinyar tsaro. Ƙara tasowa yayi daga jikin kujerar yana ƙara dunƙule hannunsa. Ya ƙara kausasa muryarsa ya ce, hukunci zai hau wuyanka ne daga bakin lokacin da ta zille maka ka neme ta ka rasa. Shu'uma ce. Za ta iya shiga dubban mutane ka lalube ta ka rasa. Hakan zai wanzar da tashin hankali a rayuwarka. Yana gama faɗa ya miƙe tsaye ya shiga takawa, shi kuwa amintaccensa kansa a sadde a ƙasa yana faɗin, Allah ya huci zuciyar mai Damagaram. Allah ya huci zuciyar zaki. Namu sarkin sarakai ne na gida da dawa. Allah ya ƙara maka lafiya da nisan kwana. Dakatawa bai jiyo ba daga inda yake ya furta, ka saka a binciki wace ce Nadiya Muktar a university. Daga haka ya shige ciki yana jin wani irin al'amari mai girman gaske da ke damunsa. Ta ina zai biya horata? Ya je ya zubar da kansa ya shiga jikinta don ya samu kusancin da zai kama ta tsamo-tsamo da laifin da take aikatawa. Sai gashi a lokacin da ta aminta ta bashi lambarta har ma suka fara sakarwa juna fuska ta hanyar yin ‘yar doguwar fira da juna, shine za a katse? Shine zai auri yarinyar nan nan da wata 10, nan da kwana 10? Kansa ya ɗaga ya kai wajen agogo, idanuwansa ya lumshe a lokacin da ya ga har ƙarfe 12 ta gifta. A ransa ya furta, a'a, ba kwana 10 ba ne, kwana 9 ne. Leɓensa ya ƙara cijewa na ƙasa yana mai ajiye rawaninsa. Leɓensa ya ƙara cijewa na ƙasa yana mai ajiye rawaninsa. Hannunsa mai cike da yanayin ƙarfi ya ɗaga yana yamutse sumar kansa da ta taru wacce yake so ya shiga ya aske kayansa da kansa. Idanuwansa ya kuma buɗewa, a ƙasan zuciyarsa yake furta, da a ce kin killace kanki da ke ɗin babbar harka ce, da ba dai yaro ba sai dai baban yaro. Sai gashi kin banzatar da kanki. Idanuwansa da suka ɗauki kalar ja, ɗan ɓacin rai ya ƙara buɗawa yana furta, za ki zama matana ne, sai dai rayuwarki za ta zama cikin ƙunci. Abin da kika saba da shi kina ji kina gani zai gagare ki, sai ya zame miki fiye da zinari domin za ki nemi ruwa a jallo ki rasa shi. Zan saka miki matakan tsaron da ko ɗan jaririn namiji ba za ki gani ba, balle ki haɗi yawunki a kansa. Zan kasance miki fitinar da baki taɓa tunanin za ta shigo rayuwarki ba. Ma ji magani. Sai da ya shige sannan ya ɗago kansa, ransa ɓace ya miƙe ya fita daga falon. Yana cike da matsanancin ɓacin rai, duk darajarsa, duk girmansa, za a ce yanzu an naɗa shi kusa da yarinya ƙarama irin wannan? To wai meye girman darajarta da za a naɗa sa shi ya bata kulawa? Meye tsakaninta da shi? Sai kuma maganar Nadiya Muktar. Ta ina zai fara bincikenta? Nadiyar nawa ce a cikin university? Dole zai ɗauki wayarsa ya yi aikin tunani. Tunani yake me haɗinsa da wata Nadiya. Wani murmushi ya yana girgiza kansa. Wani auren zaka sake? Halittar ka ba ta mace ɗaya ba ce. Kansa ya girgiza yana ƙara wani murmushin a ƙasan zuciyarsa. Ya furta, ga fili ga mai doki. Hannuwan ta buɗe suke har goshin asuba. Ta kasa yarda cewa ita ne haka ke shirin faruwa da ita. Ta kasa tsayar da takamaimai abin da za ta yi da rayuwarta. Ta kasa yarda cewar ita Najiba ita ne haka ke shirin faruwa da ita. Lokaci ɗaya ta ringa da ta sanin rayuwa. Ashe duk irin tara samarin nata za ta ƙare a auren dole ne bata sani ba. Sai kuma ta ji zuciyarta ta raunata. A hankali zuciyarta ta rinƙa ƙara rufe ta da faɗa kamar haka. Dole Allah ya kama ki Najiba. Ke ce zalunci wancan, yi wa wannan ƙarya, cin kuɗin wancan. Mazan da kika saka hawaye yawa ne da su, ashe ke banza ba mai san cewa haka zaki ƙare ba. Ta tabbata idan har ya yarda ya amshi aurenta ba don wani ba ne sai don kawai ya idasa nufinsa na son kashe ta. Wani irin shakarsa take ji a ƙasan zuciyarta. Shakarsa take ji a ƙasan zuciyarta. Za ta iya rantsewa rabanta da ta shiga harkar matarsa ko shi ɗin kansa, tunda ta gani ido da ido yana riƙe wuyan maciji har ma ya saka ‘yar yatsarsa a wajen bakinsa ya rinƙa fitar da wani ruwa mai duhun gaske. Tana kallon sa yana kallon ta yi mata wanka da ruwa masu sanyin gaske bayan ya san tana fama da cutar asma. A haka ba ta yi masa komai ba ma, ina da ta yi masa. Sai goshin asuba barci mai wani irin nauyi ya kwashe ta wanda sam ba shi da daɗi, sai mafarkai marasa daɗi sosai a cikinsa. Da duhu-duhu mata shida suka shigo har ɗakin da 'yan matan Ammi suke, wanda suke saman sallaya sun gama sallah amma sun raba adda suna yi don Allah ya tankwasa 'yar uwar tasu. Saman bed ɗin Ammi ta kai dubanta bayan ta amsa gaisuwarsu. A hankali ta farta, ba ta yi bacci ba jiya?
Ummul Khairi ta gyaɗa kanta kafin ta sadda kanta. Matan nan fararen Larabawa ne, kusan su duka farare ne tas-tas. Sai wani irin shu'umin ƙamshi suke, ga fatar su kamar ka kalli kanka a ciki. Ami ta kai dubanta kansa a sanyaye ta ce, ban san ta inda za mu fara ba. Ba na iya yi mata tsawa ko na rufe ta da faɗa. Abin da na sani, idan ta farka ta ganni za ta so tayar da rigima. Gashi dole a yau za a saka ta ɗakin ɗuminta da gyara. Ku kanku ba za ku kuma fitowa ba, balle ita, sai ana gobe ɗaurin auren. Ban san ta yaya za ta amince da abubuwan nan ba, ga wajen aikinta, ga hannunta da dattijiyar ciki ta riƙe ta saka ya saka Ammi sauke numfashi a maganarta, tana ta lumshe idanuwanta domin sam ba ta so ta ga Najibar a cikin wani yanayi na rashin jin daɗi. To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni Mami.